Yake cewa mutum ne ya manta sallar azahar, bai tuna ta ba sai waye gari ya shiga sallar asuba, ya zo ma raka'a ƙarshe sai ya tuna. Sai ke cewa wannan tunawar da ya shi kenan automatic ta rusa mai wannan sallar asuba da yake, ko kuma yaya?
Yawwa, to nan malamai suna da fuska guda biyu wajen fahimtar wannan matsala. Akwai abin da ake matsala qada'ul fawaid. Abin da ake kira qada'ul fawaid shine biyan sallolin da suka gabata suka wuce mutum bai yi ba. Ai yanzu bisa tambayarsa cewa ya manta bai azahar ba.
Don haka bayan ta yi la'asar nan ya manta bai azahar ba.
Bai azahar ba. Tayyib. To a cikin wannan ɗin nan ɗayan biyu, ko azahar ne bai yi ba kwata-kwata, sai me? Sai lokacin Asuba.
asuba.
Sa'an nan ko kuma da ya manta azahar din, ya manta da la'asar misali, ya manta da Bai azahar ba, bai la'asar, bai magariba, bai isha'i ba misali.
Magariba.
Kaga wani ajere duka wayannan bai yi su ba, ko bisa mantuwa ko kuma wasu dalilai. To nan wajen waɗannan su aka ce duk salolin da yake ɗaya, biyu, uku ne zuwa huɗu, to in ya zo sai ya rattaba su. Ɗaya kenan. Sa'annan akwai ƙa'idar duk lokacin da ka manta da wata sallah a baya wacce baka yi ta ba, tunda akwai tartibi wajibi ne. Tartibi wajibi ne. In ka manta wata sallah a baya baka yi ba, to in dai ba su kai na kwana guda ba, to in ka zo sai ka jera su, sai ka jera su. Wannan sallolin da ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu, in ka manta su kenan sai ka yi su a jere. Wannan kenan. Amma akwai wajen wayannan malamai da suke cewa malaman da suka zamanto malaman da suka dirasar abun, sai suka ce to in mantuwa ne mutum yayi, ya manta wata fa'ita, in ya manta wata fa'ita har lokacin ta ya fice, in ya tuna, shin wannan sallah ta biyun ta ɓaci ko ba ta ɓaci ba? Sallah ta biyun ta ɓaci. To suka ce inda mantuwa ne, to shikenan a lokacin, ko kuma lokaci ya ƙure mana ta biyun bai ta biyun ba, to shikenan zai iya yin wacce take hadira din, ba sai ya yi fa'ita ba. To amma nan kaga bisa tambayarsa ya man azhar ce manta, la'asar kenan akwai yiwuwar yayi.
Yayi.
Magariba yayi.
Isha.
Isha'i yayi.
Yana cikin asuba sai
yana cin asuba ya tuna. To da a ce daga azahar ce bai yi ba, yana cikin la'asar sai ya tuna, to nan take kusan majority malamai sun tafi nan take la'asar ɗin nan ta ɓaci, ko da yana bayan liman ne, ko da yana sallah shi kaɗai ne, nan take ta ɓaci.
sai yana cikin
Saboda mene? Wajibtin tartibi. Ya tuna ta kuma mubasharatan gabanin yana ta ita ke Yawa, to wannan kawai sai ya mai da ita nafila.
ita ce take biyan take bin wannan sallar.
Ka gani, sai ya mai da ita me?
Nafila.
Nafila. Ɗaya kenan. In ya mai da ita nafila, to shikenan mun an sallame, sai ya yi azhar, sai ya zo ya me?
La'asar.
Ya yi la'asar. Kaga ya yi mura'atin abin da ake kira tartibi kenan.
Na'am, jajeranta.
Ya jeranta abin da ake kira jerantawa. Saboda sai an yi azhar ake yin la'asar, sai an yi la'asar ake yin magariba, sai an yi magariba ake yin isha'i, sai an yi isha'i ake yin Ake yin asuba.
asuba.
To a nan tambayarsa, bai yi azhar ba, bai tuna ba, sai me?
Sai lokacin asuba.
Sai lokacin asuba. To idan muka ɗaba waccan ka'idar na mutumin da ya manta da wata fa'ita, yana cikin wata kuma hadira, to ya ka ce sallarsa wannan hadiran ta me wacce ake cikin nan ta ɓaci. Saboda mene? Ai akwai wata sallah da ake binsa. To amma tun da akwai gap ya kai da kwana guda, to yake nan sai ya karasa wannan ta biyu ai asuban tasa.
Asuba.
In ya gama ta, shikenan sai ya me?
Sai ya dawo.
Sai ya dawo ya cika wannan ɗin sana.
Ya yi azhar.
Eh, amma da da la'asar ce, to nan take ta koma nafila.
Da la'asar
To amma nan gurin tun da an samu yawaitar sallolin, sa'annan kuma mantuwa ne ya yi ta lokacin ta lokacin sallolin ya fice, ita wannan wacce ba wacce ita take bin bayan ta ba, to yake nan sai ya karasa wannan sallar, sai ya zo ya biya Ita wannan sallar sata
Azahar ɗin da ya
azahar ɗinsa da ta zama mara fa'ita tun ta jiya kenan. To wannan dai a taƙaice Shine wala.
Allah ya saka.